Murtala ya ci ne a ɗakina. Ya Murtala ya zo ya same ni ne cikin dare. Kun san mutumiyar ta koyar hajiya akwai wawan kwanciya. Me zai faru? Kawai ji na yana shashafa ni cikin dare. Ashe ya Murtala ya fito shan ruwa ne, sai ya kalli gefen light ɗina a kunne. Da ya ga gefen light ɗina a kunne, kawai sai ya deciding ya zo ɗakina ya min faɗa me yasa na bar ƙofan ɗakina a buɗe. Kawai sai ya shigo ya same ni, gashi na saka irin kayayyaki na da na saba na shan iska na bacci. Kun san irin wawayen kayayyakin nan da kuka san shi, ba sai na gaya muku ba. Wallahi su dindila ga ne a jikina, irin kanana kanana annan. Gani da wawan kwanciya, na kwanta na kifu da ciki, na yi rubda ciki. Wallahi wannan salon talan santalayi santalayin cinyoyi na duka gasa a waje, Allah ya bayyano da su buraran a zahiri. Me zai faru? Kawai sai deciding ya zo ɗaki na saboda ya gaya min cewa fa in rufe ƙofa ta ko kuma in kashe wuta, saboda ya hana ni. Kullum sai ya mun fada akan cewa idan zan yi bacci na tabbatar da cewa ina rufe, ina kashe lights ina, sannan kada na manta ne yadda abin da ya saba gaya min kenan. Ni da kaina idan na ce muku yayi Murtala abin da ya min zai tabbatar da cewa shine ya min, to wallahi za ku sha mamaki. Kawai sai na ji ana shafa santala santalan cinyoyi nan nawa, ga su da laushi, ga su da abin nan. Ai da kun ga yar hajiya kun san cewa ba sai na faɗa muku ba, da yadda kuka kalle ni na kun san cewa me zai iya faruwa. Babu namijin da zai gani ya ce bai yasa ba, kun sani ai. To ba sai na gaya muku me zai faru ba, tunda kuma da kanku za ku iya judging da kanku, ko ba haka ba ne? Me zai faru ne? Kawai sai na ji ana shafe. To wallahi tallahi kun sani da dan nauyin bacci. Me zai faru? Kawai kafin na ankara an yi nisa. A'a, sai na ji kawai ana janye min dan kamfanin ciki. A'a, na ci to wannan fahimci ina wa ke janye ta? Kawai sai ya Murtala ne fa, shi fa ya ga abubuwa, ya ce to ba zai haƙuri ba. To na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me yake faruwa a nan? To ai da farko mafarki ne, kusa irin wannan dreams mai daɗi daɗi ɗin nan wanda ba za ka taba jin shi kana son ka bar shi ba, dole ne kana son ka ji ka karasa shi. I was shocked that time saboda abubuwan sun bani mamaki, so nake na ji komai da komai ya tabbata a zahiri. Me zai faru ne? Abin da ya faru da ni ku zo ku ji. Kawai sai na ji yana janye min pant. Ha'a, kawai duk na ɗauka fa cikin mafarkin ne, saboda kusan imagination idan kana mafarki ba ana maka wannan kayan harkan, kusa yadda take da daɗi a zahiri bai ta ma a mafarki ta fi laushi da daɗi da garɗi. Kawai sai na ji ana janye min pant, abun ya bani mamaki. Kawai sai na razano na tashi. Da tashiwa na ke da wuya sai na ji ana son ƙoƙarin a danne ni. Na ce zan ihu, ya ce kanwata, it's me. Na ce waye kai? Ya ce it's me, it's me, yayanki ne. Na ce yaya Hamid? Ya ce no, ba shi ba ne. Yaya Salis? Ya ce ba shi ba ne, yayanki Murtala. Na ce yaya, I'm scared. Ya ce what happened? Ki shiru, ni ne fa. Ya ce yaya, wani na taba ni. Ya ce ba wani ba ne, ni ne. Na ce to yaya, ni kam dai gaskiya. Ya ce no, ni ɗin ne fa nake taba ki. So my sister, please, ki suke bani haɗin kai, don Allah ina cikin damuwa. Na ce yayi, don Allah ni kam dai mama ta. Ya ce ki shiru, babu abin da zai faru, ki nutsu. Ki ba ki son ki taimaki yayanki? Kawai sai na ga mutumin ku ya fara zubar da hawaye. Ashe mutumin ku fa ya ga kayan harka ne, ya fara zubar da hawaye. To wallahi har ga Allah ya bani tausayi. Sai na ce yayi da do. Ya ce to bari in je kulle. Kin tabbata za ki taimake ni? Zan jan kulle, ba guduwa za ki ba. Na ce I promise zan taimake ka. Bayan nan fa sai da ya ta mun roƙo fa, iya roƙo, ya ta begging ɗina, iya begging saboda in taimaka mishi. Na bashi ya je rufe ƙofa saboda gaskiya ban tausayi. Kun san zuciyar mace tabbas akwai tausayi. Zuwan shi ke da wuya, na ce ya me kake son na maka? Ya ce ina son da yake banni na tattaɓa jikinki na samu relief. Kafin na rufe bakina na fara gyaɗa mishi kai akan yayi abin da yake so, saboda a tsoraci nake, ina so yayi ya bar min ɗaki na gaskiya saboda na tsorata. Kafin na ankara mutumin ku kawai sai mai da hannu cikin pants na, kawai sai ya fara wasa da farji na. Ya salam, wasa da ya fara mun, ni kuma mutumiyar ku kun sani da yar hajiya fa akwai ɗaukan caji. Kawai sai na fara ɗaukan caji, kawai na fara roaming up and down. Zo ka ji nishi sama sama yadda na fara masa nishi yadda ya kamata. Me zai faru ne? Abin da zai faru ne, sai ga mutumin ku yana shan nonuwa na up and down. Ya subhanallah, jama'a ta, me zan gaya muku akan abin da na ji? Na san za ku fahimce ni idan kuka ji abin da na ji, saboda na ji abin da ban taba ji ba ranan. Na ji abin da ban taba ji ba, yadda ya fara squeezing din bobs ina, yana sha mun nonuwa na yadda ya kamata. Bayan nan kuma yana saka mun hannuna a cikin farji na, yana kwakwakulo mun abubuwan daɗi. Allah na, wayyo ni ya rajiya, na ji daɗi, an yi gwagwa sula. Kai jama'a, ya Murtala ya bani wuta. Me zai faru? Kai, ashe yaya na fa yana sona. Ya ce my sister, na jima ina son ki, I love you. Ta ce ko ina son ki, ki amince ki aure ni, ki Ki amince ki aure ni, ki amince na fitar da soyayya maga Alaji. Na ce, "Yaya Murtala, in dai ka tabbatar na amince." Ya ce, "Za ki rabu da wancan wawan?" Na ce, "Zan rabu da shi." Ashe mutumiyar kuma bata san cewa an aka yi auren ma abin da za a ji ba kenan wannan daɗin. Ni na ɗauka kawai daɗin nan ne, ashe na shiga shauƙi ne wallahi. Har ya zauna yanzu na ke baku labari, in na tuna yadda ya fara caccakala mun ɗuri na, sai nake ji kamar zan haukace. Me zai faru next? Abin da zai faru next, kawai buɗe ƙafafuwa na ya fara shaman dori na. Ya fara shaman ita, yana shaman ita, yana shaman ita. Na kamo kansa kawai ji ne kamar zan haukace. Ga ruwan daɗi na ta fitowa. Kai Allah na, wallahi kun sani na jin na cikin shauƙi. Kai, ba son baka labarin nan ba, amma gashi yanzu na baku kyauta. Kawai ji ne ina ta yiwu, ya ce, "Ke, ki rufe bakin ki, kar su mama su ji." Na ce, "Ai suna faɗin su, ni dai kawai ka bani na ihun daɗi saboda daɗin da nake ji. Kashe ni za ka yi yaya in muka yi aure, da abin da za ka riƙa min kenan." Ya ce shi zai riƙa miki kan wana. Na ce, "To bari ba da kai bori ya hau fa." Na buɗe mishi kafa da kyau, amma fa bai ci ni ba. Gaskiya dai abin da zan gaya muku ya faru dai, ya ɗan goggoga jikin shi a jikina, shine kawai abin da ya faru, amma bai shige ni ba. Sannan darasin da zan ba ga masu sauraron nan fa, kar ku ce don 'yar hajiya ta yi kuma za ku je ku yi fa. To bari in gaya muku, wallahi darasi ne. Don ya Murtala ya aure ni, ba lalle ba ne ke ki ya aure ki. Don haka kai ki je kina buɗe kafa, ki zo kina wawan kwanciya, kuma ki riƙa kwanciya ki ce wai kaza, kina jira a zo a yi miki haka, za lalata miki a rayuwa. Ƙarshen ma ki zo ki ramso ciki, ki zo ki ce ni 'yar hajiya ni ce na baki shawara. To wallahi tallahi babu ruwana, ki saka ni a cikin lissafin ki, kin gane ko? Yau wata abin da zan gaya miki kenan kyauta ba tare da cewa kin bani kuɗi ba. Sannan ku kiyaye, zina haramun ce kamar yadda kuka sani kullum da koyaushe. Domin haka kada ku manta, ni ita ku yarja labari kawai na baku fa, ban ce ku je kuna kakkama wandon ku ba mazaje maza mutanen mu. Domin haka ku danna min subscribe, gashi nan, kana ku danna min kararrawar sanarwa, ga ta nan. Sannan ku da kada ku manta ku bani like, like, ina son like ɗin ku fa wallahi. Ku bani hannu, hannun ku kawai fa shine zai baku damar magana da ni. Idan ka bani hannu zan ga alaman jinjina, wato alaman jinjina. Idan na ga alaman jinjina, na san cewa kana tare da ni fa, ka jinjina min, ni ma sai in jinjina maka. A'a, to iya ko wani fa labari da kuke so fa, kuke so ku bani fa, ku rubuta min a kasan comment section fa, zan zo fa in wasa muku shi fa yayi daɗi fa.